Wani abu saman manzon Allah. Wallahi ba wa litaraka ma litarakin tiyawu. Allah ya saka magabatan mu da alkhairi. Malam, sun gama ƙone wannan babu fa. Sun Yusufun Labahan tun sun wuce wannan gurin juz ta kadaran kan bala'i. Ai yau dole ma in yi status da wannan baitin. Juz ta kadaran fama amamaka khalqun fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Ƙara imani tare da imanin da suka yi. Ba wani abu saman manzon Allah. Wallahi ba wa litaraka ma litarakin tiyawu. Allah ya saka magabatan mu da alkhairi. Malam, sun gama ƙone wannan babu fa. Sun Yusufun Labahan tun sun wuce wannan gurin juz ta kadaran kan bala'i. Ai yau dole ma in yi status da wannan baitin. Juz ta kadaran fama amamaka khalqun fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Allah ya saka ma da alkhairi da Buhari.
Fassara ba ka san magana.
Juz ta kadaran, ka tara girma ya Rasulullahi. Fama amamaka khalqun, in dai Allah ne yayi wani abu to ba a gaban ka yake ba wallahi. Me a gaban ka? Fawqaka Allahu, Allah ne kare saman ka. Wal baraya wara'u, duk talikai kuma na bayan ka. Inda mai ja ya tafi kotu, a kotun ma mu ne da lauya, ko ba mu ne da lauya ba? To lauyan mu waye? Allah ne. Shi kuma annabi shine lauyan kansa kuma shine lauyan waninsa. Inna arsalnaka shahidan, waye zai ba da shaida Allah ran alkiyama? Waye zai bayar? Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Waye? Muhammadur Rasulullah. Capacity iya capacity alaci, ai an kare capacity. Annabi Muhammadu a kiyama ai capacity an tashi wallahi. Ka ji fa, gaban Allah zai je fa ya faɗa, Allah ya ce tashi, Allah ya ce takallam, i magana. Sai kuma Allah ya ce kul. Waye zai bambance mun me bambanci da takallam da kul? Yana nan cikin Sahihul Bukhari, hadisin kiyama, hadisin ceto. Annabi zai je gaban Allah, sai Allah ya ce mishi takallam, tashi ya Rasulullah, yi magana. Sai kuma Allah ya ce a kul. Ku san me bambanci? Takallam, yin magana, za ka iya yin zancen ka tashi ba amsa maka ba, an dai ji ka. Amma in aka ce ma kul fa'ufau, faɗi kawai zan amsa, shi ne kul. In kamar sarki ya ce wa bafadansa wane, sai ya ce kul fa'ufau nafis, kawai faɗi. Ka gane ai, kamar ba ni umarni Allah yake cewa in fito muku a mutum. Hadisi ne kul, ko ba ka ba ne? Ma'ana faɗi kawai zan baka wallahi. A sal, sai ce me? Tuƙuɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sal, tambaye ni, kan ya kai ga tambaye fa sai Allah ya ce tuƙuɗa, wallahi na baka. Tambaye ni, wai kan yayi tambayar ko sai aka ce tuƙuɗa, na ma baka abin da zaka tambaya din. Wa shafa'a ba ceto ba ne, je ka yi tushaffa, ceto wanda ka ga dama, wanda ka ga dama je ka ceta ya Muhammadu Rasulullah. Habba malam, habba malam. To shikenan, tunda annabi Adamu, kai dan tirayen mai kwankwaɗa tiramol, ka ce annabi Adamu baba ne ga annabi Muhammadu, ko? Wai kowa ya san ba ko duk wani ɗa ya san babansa ya girme shi. To tunda babansa ya girme shi, Allah ya kai mu kiyama, je ka gurin baban naka ya neman maka ceto gurin Allah. To baba ga uba za a saurari ɗa? Saboda ba gidaje ne kai. Ko hadisin ba hadisin Abu Hurairah ba ne, ba hadisin Abu Hurairah ba ne. Annabi yana cin nama, yana cin nama. Manzon Allah suke tambaye shi idan an tashi ranar tashi, ya Rasulullahi, annabi yake gaya musu za a je gurin annabuwa ne, za a je gurin annabuwa ne, za a je gurin annabuwa ne. Duk me yasa ba a tafi kai tsaye Duk da a cikin annabawa mutum uku ne kadai iyayen annabi, Annabi Ismail, Annabi Ibrahim, Annabi Adamu, su kadai ake cewa iyayen annabi. Kaf ragowar yan uwan manzon Allah ake ce musu. Me yasa ba ku je wajen babanku ba? Me yasa da kuka je wajen babanku bai cece ku ba? Ba zai iya ba, ba kara ba, wai ba zai iya ba. Wallahi Adamu wa man dunahu, ran alkiyama, billahi azim, kafin motsin annabi lam ya taharrak, wani abun halitta bai isa motsawa ba. Ya ce ni za a fara tasa. Allah za ka gaya Annabi Adamu ne baban Annabi Muhammadu? Me yasa ba a fara tashin Adamu ba? Ga littafi a gaban ku, amma littafin ne ke karanta ku, ba ku kuke karanta shi ba. Ai da abin da ya ci karo da annabi, to annabin ake fara kalla, a ga ina annabi ya fito, sai a fara bi annabi. Ka sake ka ce wai za ka biyo, to wallahi za ka mutu. To shikenan, can kuma da ya ce Adamu man duna wuta ta luwa'i fa, Adamu da waninsa yanzu kuma suna ƙasan tutata. Fa asa Adamu rabbahu fagawa. Duk duniya Allah ya gaya wa duniya Annabi Adamu ya saba masa. Fa asa, asa, zo ka fassaran asa da ba sabo ba. Fa asa Adamu rabbahu fagawa, Annabi Adamu ya saba Allah. Sun majtabahu rabbahu fataba alaihi wahada, yazo ya nemi gafara Allah, ya tuba, Allah ya gafarta mai, ya shiryar da shi. Ga yan duk duniya inda aka ce annabi ya sabo, cewa ma yayi inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasaran. Kai Allah, Allah in ma san kai ne ya gama annabi Muhammadu. Ana min Adamu, kullukum min Adamu wa Adamu min turab. Dukan ku daga Adamu kuke, Adamu kuma daga ƙasa, duk kun yadda. Amma an ce daga hasken manzon Allah kuke, sai ihu kuke. Kun yadda daga Adamu kuke. To Adamu zan kaɗaiɗe ne, dogo ne, fari, uban me yasa ka fito baki? A gaya min, anya anya ba agola bane kai? Adamu ne ko ya haife ka? Adamu fari ne. To ka ce tunda an yi mutum da kai, an yi hasken annabi da an yi hasken annabi daga hasken Allah, ai annabi zai koma Allah, bayi ma za su ce sun koma annabi, sun koma. To shikenan, yanzu kai dan adam ne, dan adamu ne, haka ne ko haka bane? Ya akai ba kai kama da babanku ba? Ya kamata a duba al'amarin nan. Ka bayar da dan adam ne kai, sannan ya aka yi makocinka baka yadda ya gaje ka ba bayan ka san uwar ku ɗaya uban ku ɗaya? Da Allah wannan misalan wai ko dai mahaukaci ko ni ne ban da hankali. Uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya da kai, ya ba zan zo kawai in ce ma duk uban mukullin mota ka ba? Wana ne kai ko na? Hawwa'u ce baba ta, Adamu ne babana. Hawwa'u ce babanka, Adamu ne babanka. Au duk ba a yadda da wannan ba? Duk ba ku yadda da wannan ba? Sai da aka ce Annabi Muhammadu sannan fele ke da keke da keke za ta shigo. To Allah ya tsine wanda ya fasa. Ku tsaya a inda kuke, muna inda muke, kuma Allah ya kai mu kiyama. Ubangiji Allah, mu mun yadda annabi haske ne, ka haska kawo mu da hasken manzon Allah cikin kabarin mu. Allah, duk wanda bai yadda annabi haske bane tun a duniya, Allah ka rufe mai hasaken manzon Allah.
Amin. Allah ka ba shi
Kai